Ba zan taɓa yin sulhu da 'yan bindiga ba, kuma al'umma su tashi su kare kansu. Wannan shine abin da gwamnan jihar Neja Umar Muhammad Bago ya bayyana, inda ya ce gwamnatinsa ba za ta yi sulhu da 'yan bindiga ko ta biya su kuɗin fansa ba, domin hakan na ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen aikata ta'addanci. Bago ya faɗa haka ne a yayin wata ziyarar ta'aziyya da ya kai a ƙananan hukumomin Rijau da Magama, inda 'yan bindiga suka kai hare-hare a kwanakin nan. A wata sanarwa da mai baiwa gwamnan shawara kan harkokin yaɗa labarai Aisha Wakaso ta fitar, gwamnan ya ce lokaci ya yi da al'umma za su ɗauki matakin kare kansu tare da haɗa kai wajen yaƙar ta'addanci a faɗin jihar. Gwamna Bago ya jaddada cewa ba zai biya kuɗin fansa ba, domin aka fara biyan su za su ɗauki abin a matsayin kasuwanci. Ya ƙara da cewa doka ta baiwa kowa haƙƙin kare rayuwarsa da dukiyarsa, don haka babu koma baya wajen tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. Jaridar Daily Trust ta bayyana gwamna Bago na cewa jihar tasa na cikin mawuyacin hali, inda ya nuna damuwarsa kan yadda wasu al'ummomi suka tsere daga gidajensu saboda hare-haren 'yan bindiga. Don haka ya sanar da shirin ɗaukar mutum 10,000 cikin rundunar haɗin gwiwa ta jihar Neja JTF domin horar da su don kare rayukan al'umma. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wasu al'ummomi daga yankuna da dama a jihar Katsina da wani yanki na jihar Kaduna suka rungumi yin sulhu domin daidaitawa tsakaninsu da 'yan bindigar, wanda hakan ya taƙaita hare-hare a yankunan. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.